Kai ka duba ka gani kamfanin TikTok suna biyan ka kuɗi ko ba sa biya. Kafin shiga kai tsaye cikin bidiyon, da Allah idan wannan ne na farkon ka yi zuwa wannan channel, dan Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka yi sharing din wannan bidiyo, sannan ka yi liking, ka yi comment. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. In misali yanzu in ka shiga cikin TikTok account naka, misali ka shiga wannan wajen profile naka haka, za ka ga wasu layuka ga sunan guda uku a sama, sai ka taba su haka. Idan ka taba su, zai nuna ma abubuwa guda uku haka. Za ka creator tools, ga nan my code menene, ga nan setting and privacy. To wannan na farko za ka shiga creator tools, sai ka shige shi haka. Idan ka shiga, zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, a nan gurin zaka ga lafiyan account ɗinka. Idan lafiya lau yake, ka gan shi na wanda ya ruwan omo ɗin nan, to duk haka zaka gan su lafiya lau kenan, kana samun viewers da sauransu. So idan kuma da wani matsala ne, za ka gani ka ɓangaren followers dai lafiya lau, ɓangaren views kuma sai a hankali, sakamakon bana yin posting akai-akai. Sai ka dawo nan wajen da aka rubuta monetization, sai ka duba, ga yanan subscription, ga yanan video gift, ga yanan working with artists, sai live gift. Wannan account din Najeriya kenan. Amma bari in kai ku wurin account din da ake samun kuɗi da shi, wanda kamfanin TikTok ne za su biya ka kai tsaye. Kafin mu je zuwa wannan account din, bari in nuna muku amfanin duka waɗannan abubuwan da kuka gani a nan. Wannan subscription, idan misali za ka je live, za ka iya sa idan mutum yana so ya yi subscription, duk lokacin da zai hau live zai ganka kana live, zai iya ma subscription. Ya danganta da yadda ka sa, ₦1,000 ne, ₦2,000, ₦5,000 ne, ya danganta da yanayin mutanen da suke binka. Sai wannan kuma video gift. Video gift za ka je ka buɗe shi. Bari in shige shi ku gani. Idan ka shige shi haka, ka gan shi nan. Idan yana haka, ka bar shi a haka. Idan kuma a haka yake, sai ka kunna shi haka. In ka kunna shi haka, zai buɗe ma haka. Kaga alamun ya buɗe kenan. Duk mutum ya kalli bidiyon ka, zai iya tura maka, kamar in zai maka comment, zai ga wurin da zai tura ma gift. Sai wannan work with artist, shi kuma zaka je ka yi applying din shi, zaka dinga ɗaukan music. A kullum suna ɗora music wanda za ka gani wani $100, wani $50, wani $10, wani $20, ya danganta da irin abubuwan da ka gani a gurin. To idan ka je ka ɗauki wa'annan abubuwan, to abinda za ka yi, idan ka ɗauki music guda ɗaya, za ka ga mutanen da kamar competition ne haka. Idan ka samu viewers da liking da yawa, za su biya ka wannan dala ɗin. Za a gani top 1 ga abinda za a biya shi, top 2 ga abinda za a biya shi. Sai wannan live gift, wannan kuma sai ka je live. Ga sunan dai. Bari mu je yanzu kai tsaye zuwa ga account ɗin da ake biyan kuɗi wanda yake dar ɗin. Don mu je. Yawwa, kai tsaye ga mun shigo cikin TikTok ɗinmu, sai mu danna wurin profile ɗinmu kamar yadda muka saba. So kun ga wannan shine account ɗin da ake biyan kuɗi na TikTok, wanda ake biyan kuɗi kenan. Yanzu in ka shiga profile naka, sai ka danna layuka ga sunan guda uku ɗin nan. In ka danna su haka, zai buɗe. In ka danna layuka guda uku, kaga zai nuna ma creator tools, zai nuna ma balance. Kaga wancan kuma sai ka shiga setting and privacy, a can zaka iya ganin balance naka. To wannan idan ka danna wa'annan layukan guda uku, ya nuna ma wa'annan, sai ka danna wa'annan layukan guda uku, ya nuna ma haka, sai ka shiga creator tools. Bayan ka shiga, wani baya nuna mai creator tools, wani kuma yana nuna. Bayan ka shiga haka, kaga wannan account lafiya lau yake, 1 million views, ga followers inda nake samu, ga liking da sauransu. So kaga inda ake biyan kuɗi a nan a TikTok kenan. So wannan kaga akwai creator marketplace. Wannan kuma za ka yi amfani da hashtag nasu ne. Duk bidiyo naka, inda bidiyon ya samu 1000 views, za su biya ka. Sannan subscription na muku bayani a can. Sai wannan creator reward program, wannan kamfanin TikTok ne direct za su biya ka idan ka je ka yi apply kai komai. Bari in shiga ku gani. Idan ka yi apply kai komai, zai buɗe maka lafiya lau. Za ka yi apply da komai da komai, kamfanin TikTok za su dinga biyan ka a kowane wata, za su dinga baka percentage naka wanda kake ɗora bidiyoyi a kai. Za su dinga baka percentage wanda za ka ɗan Dinga samun kuɗi $100, $1000, wani ma zai iya samun $400. So kun gani, na riga na yi apply bai jima ba. Ka gan shi yanzu ya riga komai ya yi successfully. Zan iya view ɗin balance ɗina haka in duba in gani nawa suka aje mun, amma na san ba su aje ko naira ba. Haka zero zero yake. So a bidiyo na gaba zan muku, idan sun biya ni, zan nuna muku iya kuɗin da na samu a cikin wannan. Sannan ga CZ, kamar ka yi bidiyo haka ka sa musu farashi, sai mutum ya biya zai iya kallon bidiyon. Yawa, ya danganta. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Zan kawo muku komai da komai, kusan komai da komai. Na gode. Da Allah kar ku manta ku yi subscribing ɗin wannan channel, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyo saboda 'yan.